اللهم ارحمنا بالقرآن. اللهم ارحمنا بالقرآن.
Dukan yabo da godiya sun tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki wanda ya sake haɗa mu a wannan shiri mai albarka, shirin Farkawar Musulunci da ni Zakari Sado zan gabatar da kusan sa'o'i 1 da rabi idan Allah ya so ya yarda. Akan wato haka ne na gayyaci babban malamin nan, fitaccen malamin musulunci a ƙasar Kamaru, wato Malam Usaini Musa. Za mu tattauna da shi saboda ainihin littafin da ya rubuta wanda yake da muhimmanci a cikin wato shari'ar addinin musulunci, shine rabon gado a sauƙaƙe a cikin shari'ar addinin musulunci. Malam Usaini ya haka ne ba don komai domin wayar da kan al'umma saboda wasu matsaloli da ake fuskanta a ƙasashenmu na nahiyar Afirka da ma duniya baki ɗaya. Sanin kowa ne cewa rabon gado dai Allah ya riga raba abinsa, amma yana da sarƙaƙiya sosai. Malam Usaini Musa za mu tattauna da shi dangane da wannan littafi, saboda a yanzu haka nan ba da jimawa nake ga ranar Lahadi mai zuwa za a ƙaddamar da wannan littafin, wato a katafarin ɗakin taro na ƙaramar hukumar Douala na biyu ranar Lahadi da safe da misalin ƙarfe 10. Malam Usaini na gayyatan kowa da kowa ya kasance a wannan wato taro domin wato fahimtar wato amfanin wannan littafi. Shi yasa muka yi riga malam masallaci a wannan shiri na Farkawar Musulunci domin wato tattaunawa da Malam Usaini Musa a matsayinsa kuma na wato limamin masallacin Al-Aqsa da ke nan ƙaramar hukumar Douala biyu, wato anguwar Hausawa na Nobel kenan. Malam Usaini Musa ya kasance malami na wato ilimin mirasi wanda a yanzu haka yake nan tare da mu insha Allah. Malam Usaini, assalamu alaikum, barka da zuwa.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam Zakari, da fatan an wuni lafiya.
Alhamdulillah, malam, lafiya lau muke, masha Allah.
To, masha Allah.
Malam, ya kake, ya sungulla?
Alhamdulillah, alhamdulillah.
Masha Allah. Malam, aski ya zo gaban goshi.
Ƙwarai da gaske.
Kamar da Malam Bahaushe ke cewa.
Ya fi zafi.
Madalla. Malam Usaini, wannan littafi na rabon gado a sauƙaƙe a cikin shari'ar musulunci, wato na rabon gado a cikin shari'ar musulunci, an mutane sun jira wannan littafin tsawon shekara shekaru. Alhamdulillahi, shi ga shi ya zo wa mutane wato kusa ba nesa ba. Malam Usaini, da farko tambaya nake son yi maka, me za ka yi cewa dangane da wannan littafin? Me ya ƙotar da kai, me ya ja hankalinka akan wato wannan ilimin rabon gado? Da farko Malam Usaini, tambaya nake so yi maka kafin mu zo wannan, afuwan. Malam Usaini, ka karanci littafin mirasi. Malam Usaini, a ina ka karanci wannan wato ilimi na musamman da yake ba kowa ba ne ke iya rabon gado sai wanda Allah ya taimaka mawa?
To, a'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa man da'a bi da'watihi wa sanna bi sunnatihi ila yawmiddin. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Iyayen uwa masu daraja, iyaye masu girma, yayyu, ƙanne, maza da mata masu sauraron mu da jin mu a daidai wannan lokaci a wannan rana ta Juma'a, ne mana sallama ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bayan mun gode ma Allah mai kowa mai komai, mun yabi ma'aikinsa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fatan mu shine Allah mana gaman katar, Allah ya sa mu dace, Allah ya wuce mana gaba. Wannan aiki da muka yi Allah ya sa mana a mizani, kuma da kuke taimaka wajen yaɗawa, Allah ya haɗa mu a cikin wannan lada gaba ɗaya. Allah ya rufa mana asiri duniya da lahira.
Amin.
Magabatanmu, iyayenmu, kakanninmu, yayyunmu, ƙannenmu, mazanmu da matanmu su ramu gan gaskiya, Allah ka ji kansu, Allah ka gafarta musu.
Amin.
Malamanmu, sarakunanmu, Allah ka yi musu rahama, mu da muka saura Allah ka inganta rayuwa. In tamu ta zo Allah ka sa mu cika da imani, bukatunmu na alkhairi Allah ka biya mana, Allah ka ba mu lafiya, zama lafiya. Kamar yadda Malam Zakari ka yi tambaya akan me yasa, me ya kwaɗaitar da ni dangane da wannan ilimi na rabon gado. Ko shakka babu, wato na baka labari na a baya sai ka sha mamaki ya aka yi na tsinci kaina a wannan harka.
Bismillah, malam.
Domin kafin hakan a gaskiya ni ina ɗaya daga cikin wanda ba sa son karatu. Wanda tun muna ƙanana babu abin da na tsana kamar makaranta.
Allah sarki.
Ko ta boko ko ta Arabiya. Dukkansu ba na so.
Saboda haka ma da na yi boko na kai matsayin ƙarshen firamare, sai na gani ba za ni sakandare ba, gara in nemi sana'a. To a wannan lokacin saboda ƙina da karatu, na bar boko na je na nemi sana'a, na fara aikin walda. Ka san walda?
Eh, soudure.
Soudure.
Eh, a Faransance.
Na yi aikin walda kusan wata 4 zuwa wata 5. Sai na fara samun matsalan ido. Da daddare ba na iya bacci. Ido na sai dinga hawaye shi kaɗai ga ƙaiƙayi.
Allah sarki.
Sai mahaifiyata ta fahimci cewa aikin waldan nan ne.
Da ke ake da wuta.
Ƙwarai da gaske, ba na bacci sam. Sai ta kai ni asibiti, akwai wani Alhaji Labaran, Allah ji ƙanshi. Lokacin yana asibitin babban dafta. Sai ta kai ni wajen shi, ta ce ai gashi gashi ina aikin soudure, saboda haka ga yadda ido yake mun.
Kuma ba dinga amfani da madubin kariya ba kuma?
Duk da akwai, ai baka wani aikin ba madubi.
Haka da yake da akwai zafi ma wanda yake.
Yawwa, da madubin da komai. To kai dai ba Allah ya kaddara ba zan ci abinci a
Haka ne, haka ne, haka ne malam, haka ne, ci gaba.
To lokacin nan kenan ya hango yake cewa ai in babban harkan ba nan gaba ido Wannan shi yasa na bar harkan walda.
ka ido ya yi rufewa.
Da na bar harkar walda sai na koma ɗinki. Na yi ɗinki a wajen wato kawunmu Patron Tijjani. A wajensa na fara ɗinki en 90.
1990.
Shekara 34 kenan.
Yau.
Yau. Na yi ɗinki a wajen shi tsawon shekara 1 da ɗan watannai. To da na ɗan iya abin da zan iya, da yake shi ya fi ɗinka kaya irin dogayen riguna da irin manyan riguna, kaya dai na dattijai na Hausawa. To ni kuma da yake wayewa ne, ina sangan na ɗinka irin trouser, irin shoti da wando.
Irin kaya na zamani ko?
Kayan zamani ƙwarai. To sai na ƙaura, na tashi daga wajensa, sai na koma wajen Jibrin Met, Allah ji kanshi da rahama.
Amin, amin.
To a can na je na koyi wannan aikin. Lokacin nan kuma Ahmadu Rasha shi ma yana wajen Jibrin. Dalilinsa na je wannan shagon, har na zauna wajen shekara 1 da wani abu a nan, har na iya ɗinki sosai. To bayan na iya ɗinkin ne sai na ga cewa to yanzu tunda na iya sana'a, sai kuma Allah ya damun da ikonsa, sai na ji ina sha'awan karatun addini.
Ikon Allah.
Alhalin da ba na so. Yanzu na ga na ɗan fara samun kuɗi kuma sai Allah ya sa min kwaɗayi. Sai na ce to gara tunda yanzu ina so in je in yi karatun nan. Cikin ikon Allah na ɗan yi aiki. Akwai wani ana ce masa Uba Arantes, mutumin Yawunde ne. To yana daga cikin wanda suka ƙarfafi gwiwa na, domin yakan bani kwangila.
Allah sarki.
Na jaka 100, 150, in ɗinka ma 'ya'yansa kaya. To idan ya biya ni, da yake shi ma mai biyan kuɗi ne lokaci ɗaya, nakan ji daɗin kuɗin.
A lokacin kana shekaru nawa kamar?
A lokacin nan na da shekara 21 babu, shekara 19.
Kana matashinka sosai malam.
A wannan lokacin 19 nake da shi, domin na bar garin nan na shekara 20 cif na tafi Najeriya. Saboda haka a wannan lokacin da na masa wani aiki, zai biya ni jaka 150, ya bani jaka 120, sauran jaka 30. To da na ga nauyin kuɗin sai na ga zan iya tafiya Najeriya.
Allah sarki.
Shikenan sai na yanke hukunci, na ce gara in tafi karatu. Babu wanda ya goyi bayana a wannan lokacin, daga iyaye har 'yan uwa, har abokan arziki, har makwabtai, babu wanda ya goyi baya in tafi karatu. Saboda ana ganin zan je in wahala, in sha wahala, in dawo.
Sosai.
Duk wanda na nemi agajin sa ba wanda ya taimaka min. Saboda haka dai cikin ikon Allah ne ƙarfa ƙarfa na nuna cewa tabbas fa ni fa Na zaɓi abin da zan yi.
ka jajirce.
Aka ce to kai da baka son karatu kuma yau ka wayi gari ka ce zaka har Najeriya, na ce dai haka nake so. Saboda haka hakan nan na tashi na yi niyyar tafiya karatu. Da na je karatu kuma dama ni burina in koyi abin da yake da wahala. Tun ban san ma gado na da wahala ba, ina da wannan soyayyan a cikin raina cewa ina so in koyi abin da mutane ba su cika Madalla.
wanda ke da wuyan gaske.
To da na je sai wani ban shawara sai ce mun koyi ilimin nahawu. Ilimin nahawu na da wahala kuma ba kowa ne Yake da shi ba.
zai iya ba.
To da na fara ma karatun nahawu. Daga baya sai na farga ai gado ta fi nahawu wahala. Saboda haka sai na ƙaura. Da na ƙaura daga karatun nahawun sai na koma karatun sauro. Akwai wani babban malami na ana ce masa Malam Yahaya Faruku Cedi. Shine farkon kwamanda na Hizba a Kano. To a wajen shi ne wannan karatun. Kuma yana daga cikin wanda ya ƙarfafa min gwiwa. Saboda a lokacin da nake karatun ina da yawan tambayoyi na wauta. Tambayan da bai da ansa sai in masa. Saboda haka wannan sai ya sa sai ya gane ni.
Har ta kai idan ban zo makaranta ba ya san ban zo, domin bai ji tambayan wauta ba ya san ban zo ba.
Yawa, ya san cewa da baka zo ba.
To wani lokacin idan karatun ya zafi sai in yi yaji, in yi sati sati biyu ban tafi makaranta ba. Da ya farga sai ce ina mai tambayan nan, sai ya ce ai bai zo ba. Da haka har ya san unguwanmu. To idan ya ga kwana biyu ban zo ba sai ya tura mu ya ce a je a nemo ni, saboda yana jin daɗin tambayoyin da nake masa.
Da kake masa haka.
Saboda haka ya taimaka min ƙwarai da gaske. To wannan karatu kashi 90 a wajensa na yi. A ragowar kuma akwai wani malami na ana ce masa Malam Mustapha Izhabu, yana Kano yanzu haka. To bayan na je na yi karatun a can, na kan zo ɗan abin da ban gane bai dinga ɗan tunatar da ni, shi ma ya taimaka min. Amma kashi 90 na karatun gadon wannan malami, Malam Yayi Faruku Shaɗi, shi ya karantar da ni. Kuma malami ne wanda Allah ya laƙanta masa wato ƙwarewa wajen karantarwa, ya iya karantarwa. Abu ne wanda yake da wahala amma sai mai maka da shi cikin sauƙi, ya maka bayani har ka gane.
Yana da hanyoyi wanda yake bi gani.
Kuma bai da gajiya wajen tambaya. Shi sa ya saba da ni da tambayoyina da zan masa, wanda kai ka san tambayan bai da ansa, amma ina son abin ansa.
Haka.
To saboda haka yayi dariya kuma ya san dabarar da zai mun, da ya ce mun to kafin in kai inda zan kai ga ansa. Saboda haka wannan shine dalilin da ya sa na tsinci kaina a wannan ilimi na rabon gado. Kuma da yake tun kafin ma in tafi karatun, duk da ƙin makaranta na, ni kuma Allah ya bani fusaha wajen lissafi. Tun ina ƙarami ma na iya lissafi. Ko a makaranta yana daga cikin abin da nake cin 20 ko 18 ko 17, ba na cin ƙasa da 17 a lissafi. Duk jarabawa nan ya tashi fitowa, in ban samu 20 da 20 ba to zan samu 19 ko 18, ba kasafai ma nake samun 17 ba a karatun zamani, kuma ban samun ƙasa da 17 amma a cikin lissafi.
Haka. Karatun zamani.
To tun wannan lokacin ƙwaƙwalwa na yi bani saƙon cewa ilimin da zan yi asali na lissafi.
Yana bukatan lissafi.
Yawwa, to kaga da na yi madalla, da na yi dogon boko da watakila banki na tafi, tun da nan abin yake.
Idan baka da ilimin lissafi da ƙyar ne za ka yi wannan.
To kaga tun da ba boko ne ba, dole koma wancan ɓangaren ƙwarai da gaske.
Na neman kuɗi, na ƙirgan kuɗi, na ilimin kuɗi haka.
Wannan shi yasa ni kwaɗayin karatun rabon gado, ko shakka babu.
Haka.
Kuma na shekara ɗaɗɗaya a wannan karatun, na jin 4 zuwa 5 ina koyo. Na ci gaba da bibiyan wasu malamai kamar shekara 2. Kuma da yake Allah ya ƙaddara zan zama abin da zan zama a ciki, to lokacin da na yi karatun sosai na fahimci cewa ni ma na fahimci karatun. Ka san akwai abin da kai kanka ka san baka gane ba, balle ka nuna ma wani.
Bai kai ka ce za ka yi gwaninta.
To lokacin nan da na dawo wani hutu, ina jin an 98, na dawo sai na nemi in fara karantarwa. Na nemi masallacin tsakiyar nan, na ce ina so zan sa karatun gado. To da yake lokacin ana tsaka da zafin izala da ɗariƙa, ni kuma a lokacin an san cewa ɗan izala ne.
Eh, ɗarika haka ne.
Sai wasu suka ce ya za ɗan izala zai karantar da karatu a masallacin ɗariƙa?
Zo karanta da yan ɗarika abin bai zai yiwu ba.
Sai na samu wannan matsalar, sai ban samu goyon baya ba. Sai na tashi sai na koma gidan Malam Banufe a sama inda Ahmadu yake, gidan Ahmadu. Mun yi kaman kusan wata ɗaya a nan saman ina karantarwa. Kuma ba ƙanana ba mai sa'o'i na ba ma manya wanda sun haife ni su ne karantarwa a nan ƙwarai da gaske.
Suke karantar.
Yanzu haka da yawa suna da rai, suna ji na sun san an yi haka. Nan ma mun samu ɗan tsawon wata 2 haka zuwa 3. Ka san karatu na da wahala, in aka fara da kira ake kaiwa.
Sosai.
To su ma dai a nan suka ga karatun ba za su kai labari ba, aka watse, na ba da tashi ni ma ne gaba.
Eh, suka bari suka yi watsi da shi kawai.
To saboda haka daga nan kuma sai na koma masallacin Malam Sama'ila. Ka san can izala ne gaba ɗaya.
Sosai kuwa.
To a can na ɗan daɗe, na yi kamar wata 6. Daga cikin waɗanda suka karatun har shi malam inda kansa yakan zauna, alhalin shi ne malami na farko a cikin garin nan.
Allah sarki marigayi.
Yakan zauna ya saurari karatun. Yake cewa shi dai a cikin duk abin da ya karanta a duniya bai karanta gado ba. Amma ga shi nan almajirinsa ya je ya karanto kuma yana saurara. Saboda haka hakan nan na fara yaɗa wannan karatun. To da yake yadda kullum nake faɗa yana da sarƙaƙiya, yana da wahala.
Eh.
Ba kowa da yake jurewa ya kai bango ba.
Za mu shiga cikin wahalar, za mu shiga cikin wahalar malam, da yake na karanci wasu, insha Allah zai maka tambaya akan su.
Masha Allah. Madalla.
Da yake kana ganin shi abin da yake alƙalmin nan na ɗan kewaye wasu.
Babu damuwa. Na'am.
Wannan zai maka tambaya akan su insha Allah malam.
Ba matsala.
Malam, shekara nawa ka kwashe kana rubuta wannan littafi? Shekara nawa ka kwashe?
Eh, na samu tsawon shekara kusan 2.
Ko bai cika biyu ba, babu yawa. Domin lokacin da na fara rubutun nan, na fara shi a 2015, na gama a 2017.
Haka, 2015 zuwa 2017.
zuwa 17. Kuma wato lokacin da na samu tunanin rubutun, akwai wani dan uwa ana ce masa Ben Bashir.
Insha za mu zo kai insha Allah malam.
Insha Allah.
Za ka yi magana taƙaice dai, insha Allah za mu zo kai.
To, babu damuwa. Wannan dan uwa shi ya sa ni dai a taƙaice, shi ya sa ni rubuta littafin.
Haka, shi wato shi taimaka maka.
Shi ya bani dama. Yawa, domin ya tambaye ni me nake da buri in yi a rayuwa.
ka rubuta
Saboda Allah ya haɗa jininmu, ya haɗa soyayya, ya kuma wato sa gaskiya a tsakaninmu. Lokacin da na haɗu da shi, ban san shi ba, bai san ni ba. Kawai kaddara, Allah ya kaddara za mu haɗu muka.
Za mu dawo malam, da yake kayi magana sama a wannan littafin ɗinka, kuma kayi masa godiya ta musamman da irin taimakon da ya kawo.
Haka ne. Haka ne.
Za mu zo kai.
Babu damuwa, insha
Malam, yanzu abin da ke buƙata a nan, domin duniya na kallon mu, kuma masu kallon mu za su shaida da yake da ko inda ma za su buƙaci maka tambaya akan wannan littafi. Malam, wannan littafin da yi da akwai ka buga su da harsuna guda uku, da akwai Hausa, da akwai kuma da wato Faransa da kuma Turancin Ingilishi.
Haka ne. Haka.
Kuma dukkansu idan aka duba ainihin wato yadda ka buga su, abu ɗaya ne.
Haka.
Wato kai dai an maimaita abin da ke a Hausa, Fasara ne.
Fassara ne. Yawwa, daga wani yare zuwa wani yare.
kawai kawai Daga yare zuwa wani yare.
Haka ne.
Kawai shine domin kowa ya samu kansa cikin wannan abin.
Haka ne.
Malam, yanzu da ka fito da wannan littafin, domin a nan na karanta cewa a sharhin marubuci wanda ka yi, ka ce na yi niyyar rubuta wannan littafi ne don na fito na yi cikakken bayani dangane da rabon gado a musulunci. Wannan ya zamar mini wajibi na fito da wannan bayanin saboda masu korafe-korafe akan wannan al'amari. Wannan shi yasa na tashi don na fahimtar da jama'ar musulmi don su karu su kuma amfana ta yadda ya kamata a raba gado kamar yadda Allah ya raba abinsa, da kuma koyarwar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya ce ilimin rabon gado shi kansa rabin ilimi ne a kansa. Malam, me kake nufi da wannan?
Wato ko shakka babu, idan ka lura, yana daga cikin abin da ake katobara, ake ganganci, ake wauta, harkan gado. Mafi yawanci waɗanda ba su san harkan ba, ba su karanci ilimin ba, idan an kira su, maimakon su ce ba su san yadda abin yake ba, a nemi wani, sai su zo su fada ciki.
Wato malam, idan saurare ka, malam, bayan mutum ya yi karatu, ya sauke Alkur'ani, ya yi duk abin da ya addini da buƙaci ya yi, dole ne kuma a karantar da kai musamman akan rabon gado ma?
Na'am. Haka. Haka. Ai gado wani duniya ce daban. Ai idan ka shiga cikin harkan gado, gado na da yare fa nashi na musamman, gado na da lissafi nashi na musamman. Yanzu a ilimin gado, kaga muna amfani da lambar ɗaya, yadda ake rubuta ɗaya, biyu, uku. A gado ba haka ba ne. Kaga idan aka ce ɗaya, alifun ne. Biyu ba'un ne. Kana fahimta?
Na fahimta malam.
Yadda harafai, yadda ake amfani da lambobi, to su ma a gado da harafai muke amfani. Ɗaya, biyu har 10 za a baka shi. Kaga yanzu kamar ha ƙarami takwas ne. Ka fahimci da kyau?
Haka.
Kamar dal, kaga huɗu ne. Ina ba kana fahimta na.
Na fahimta malam.
To dukkan waɗannan idan baka karanci harkan ba, ai ba za ka sani ba ai. Domin in ka shiga yaren gado, babu ruwanka da wancan lissafi na ɗaya, biyu, uku na yadda muke. Shi ma yana da lissafin shi na ɗaya, biyu, uku. Yadda ake haɗa lissafi, a ce maka misali ɗaya a tara da biyu ko biyu a tara da uku, a gado akwai shi. Yanzu na ce maka badhun, badhun, abin da nake nufi biyu so huɗu takwas. Badhun ina nufin biyu so huɗu. Kaga yarenmu ne.
Haka ne.
Kai yadda na ce ma badhun, sai ka rasa me nake nufin.
Haka ne sosai kuwa.
Na ba ka fahimta.
Na fahimta malam.
To hakan nan suke. Yanzu akwai ɓangaren da in Allah ya kai mu nan gaba zan yi wannan lissafin, zan zo in haɗa ga yadda ake haɗa ɗaya so biyu ko uku so huɗu ko kaza a tara da kaza, duk a cikin yaren gado. To kaga ko idan har ilimi na da wannan yaren, In baka karanta yaren ba, ya za ka yi gado?
Baka karanci wannan ba.
Yanzu a ce maka tadakhuli a cikin gado, ko a ce maka tawafuki, ko a ce maka tabayuni, ko a ce maka tamasuli, me za ka fahimta? Ilimin lissafi ne. Duk kuma suna ciki.
Saboda haka yare ne mai zaman kansa. Kuma duk inda ka ji idan mai raban gado ya zo zai raba gado, idan baka je na neman ra'asul mali ba, ka san ba dan raban gado ba ne, dan rikici ne. Akwai abu da ake ce masa ra'asul mali. Shi ra'asul mali nan ana amfani da farilla na masu gado. Misali a ce mutum ya mutu ya bar magada iri uku ko iri huɗu, ma'ana wannan na neman rabin dukiya, wannan na neman ɗaya cikin takwas dukiya, wannan na neman ɗaya cikin shidan dukiya. Ka kowa da irin abin da yake nema a cikin gadon. To don a samu daidaituwa, kowa ya samu rabon shi da ya kamata, sai an shiga ilimin lissafin. Domin yanzu mai neman rabi, idan aka raba dukiyar tsakiya aka bata kashe rabinta, wa'ancan ba za su samu rabonsu abin da ya saura ba. Na bayan ka fahimce ni. Idan aka fara da wa'ancan, ita mai rabi ba ta samu ba. Haka rabon gado yake. To dole yanzu sai an nemi ra'asul mali. Yanzu sai a ɗauko dukkan wa'annan abin da kowa yake nema, sai a zo a haɗa, sai a ga me aka samu, tawafuki ko tabawuni ko tamasuli ko tadakhuli, me za a samu dan a fitar da lissafi. To a nan ne ake gane ra'asul mali, gida nawa ya kamata a kasa dukiya, kuma zai saura ko ba zai saura ba. Ka duk wannan yare ne wanda ba kawai dan ka karanta Qur'ani da hadisan manzo Allah
Za ka tashi kawai ka za ka zo ka raba gado.
A ba za ka iya ba.
A lokacin ake samu rigingimu ko malam?
A shi sa mafi yawanci suna ɗaukan fassara ne na Alkur'ani, kamar yadda Allah kowa ya sani, yusikum Allahu fi auladikum lizakari misl hazil unsayayn, bai ga sunan dai.
ake samun ake samun kato
To sai a ɗauka fassara. To wannan fassarar kuma ba zai ishe ka ba. Wannan fassarar haske ne wanda ya baka cewa ka san cewa namiji na da kashi biyu akan mace, ka samu wannan haske. Idan matan aure tana da kashi ɗaya cikin huɗu ko ɗaya cikin takwas, in miji ne yana da kashi ɗaya cikin biyu ko ɗaya cikin huɗu, duk wannan shi za a gaya maka. Amma ya za idan aka haɗu masu farilla suka haɗu, ya za a yi? Akwai wani ilimi na musamman a ce masa aulu, shi ma duk a cikin gado yake. Shi kuma aulu an wayi gari ne magada ga sunan, abin da za a raba kuma bai isa ba, to ya za a yi? Kuma babu wanda zai yafa rabansa, kowa yana buƙatar rabansa. To haka kenan dole sai ka zauna a wajen masu shi, sai ka koya sannan ka iya. In baka ba za ka iya komai ba. Kuma shi ƙwarewa a larabci, dan kana jin larabci baka isa ka ce za ka zo ka raba gado da jin larabci ba.
Domin kawai kana jin larabci.
A baka isa, domin ai larabcin raban gado ai ba irin larabci ne na sayan kayan miya a kasuwa ba, ai ba irin wannan larabcin ba ne ai. Ka fahimci da kyau? Larabci ne wanda yake da ƙwarewa da azanci da fusaha a cikin larabcin, wanda duk wani malamin gado idan ka kalle shi ka san cewa wannan baiwa dan baiwa ne, kuma Allah ya masa baiwa. Saboda haka kawai dan kana malami ko dan ka karanta Qur'ani ko hadisi ba zai baka lasisi na raba gado ba.
Kana kira ga malamai su koma kana kira ga malamai malam su koma makaranta su je su karanci littafin rabon gado kenan malam, idan muka saurare ka.
Sai ka shiga wannan layi. A ai abu ne wanda bai zama fardu aini ba, fardu kifaya ne.
Malam, da yake yanzu ya zama
Aka samu mutum ɗaya a cikin unguwa ko a cikin gari ya ishe ku, sai a yi ta fama kafin ya tafi zai sa wani shi ma ya iya. To amma aka ce kowa ne koyi gado, ai za wahala ai.
Malam, yanzu alal misali a nan birnin Duwala kai kaɗai ne mai rabon gado?
A muna da yawa.
Madala, dama shi nake buƙata.
Muna da yawa.
Yawa, shi nake
Akwai masu yi, akwai
wanda suka karanci littafin rabon gado malam.
Ba ni kaɗai ba ne. Eh, akwai su.
Wanda suka karanci littafin rabon gado.
Eh, ban san kama sunansu ne, akwai suna yi, suna ƙoƙari kuma sosai.
Madala malam.
Ƙwarai.
Babu laifi, Allah ya taimaka mana.
Amin, amin.
Mana yanzu wannan littafin, domin a nan kace a wasu lokutan ma jama'a sukan yi mana tambayoyi dangane da rabe-raben gado, mu kuma mu kasance shi rabon gado ba ƙaramin abu ba ne za a ce za a amsa shi haka.
Haka ne.
Yana buƙatar nazari kamar ka faɗa ɗazu, domin Allah subhanahu wata'ala kansa ya raba gado.
Haka ne.
Bayan Allah ya raba gado kuma yana buƙatar a raba. Malam, kafin ka raba kuma dole ka samu wannan ilimi.
Haka ne. Ka san su masu tambaya
Da koyin lauje cikin nade cikin wannan.
Wato masu tambaya akan gado. Mutum ne zai raba gado, wai yana so ya raba gado da tambaya. In ya tambaye kai ƙwararre, ka gaya masa da zai je ya raba. Ai duk wanda ya maka tambaya akan gado, ka gaya masa, ka bashi ansa, billahi azimu bai isa raba gadon ba. Bai da wannan, bashi da wannan fusaha. In dai tambaya zai maka, bashi labari. Domin ai abin da ake tambaya kawai, idan mutum ya mutu ya bar mata da waye da waye ko waye, me za ba ma wani, me za ba ma wani, ya ce a raba dukiya ga kashe kaza, a ba ma wani kashe kaza, ba wani, shikenan an san. To kuma kafin a zo ga wannan, ai akwai abin da ya kamata a sani.
Kuma sannan bisa ga shari'a, duk mutumin da bai laƙanci lissafi a gado ba, haramun ne raba gado, haramun ne. Ko da ka je an gaya maka ansan daidai ne, amma tun da kai baka da wannan ilimin, haramun ne ka raba.
Malam, an taɓa raba gado wanda aka yi kuskure, wanda ka zo kai ka kawo gyara?
An sha mana, an sha, ba ɗaya ba ma.
Shi yasa na muka wannan Shi yasa na muka wannan tambayan kuma mun sake dawowa kai.
Bari ma baka Eh, bari baka wani. Akwai wani rabon gado da aka yi. An riga an yi fasali, waɗanda aka ba wa gadon kuma gaba ɗaya ba su da gado. Ni kuma zuwa ne, ba wai kira na aka yi ba. Zuwa na yi sai na samu ana maganan gado.
Wato kai ma ka zo ka saurara ne kawai a matsayin
Zuwa ne kawai, ban ma san ana wani maganan gado ba. Wato na zo wajen ne sai na ga ashe maganan gado ake yi. Da na shigo sai na gana cewa wannan na da kaza, wannan na da kaza. Ni kuma na san cewa ba su da gado. Da zan yi shiru in bari tunda ba kira ni ba.
Haka.
Sai na ga ai zan cutar tunda ba su da haƙƙi. Yanzu da aka gama, an kusa fasalin da za a karɓi kuɗi a raba, sai na ɗaga hannu na ce, ɗazu na ji kun ce wance da wance suna da gado, ta ina suka samu gado? Wa ya halatta musu gado? A sha suna da gado ma. Na ce ba su da shi. To a kace babu abu, ana bukatan hujja. Yanzu da na karanto hujjoji na can ba su da gado, su kansu wanda suka yi wannan rabon suka tabbatar hujja na daga na gaske ne, ba irin nasu ba ne. Suka tabbatar da cewa lalle suna kan kuskure. Yanzu su kuma wa'ancan da an riga an ba su,
Ya shine ai, ya za a dawo da su kuma ce ba su da shi?
Yanzu sai suka samun kawan zuka, zagi, sun atsinuwa sun yi mun.
Allah sarki.
Suka ce Allah ya isa musu. Na ce ba ku da gado, kuma ga dalili. Na farko, jikokin mace, 'ya'yan mace, uwarsu ta mutu sai ta bar 'ya'yanta. Kaga jikoki ɓangaren mace kwata-kwata ba sa gado a cikin shari'ar musulunci. Sannan 'ya'yan 'yan uwa mata su ma har abada ba za su yi gado ba.
Ƴaƴan uwa mata.
'Ya'yan 'yan uwa mata Ba su da gado, sai dai 'ya'yan 'yan uwa maza su suke gado.
ba su da gado.
To haka wannan gadon yake. Yanzu sai aka ba ma 'ya'yan 'yan uwa mata gado, aka ba ma jikoki gado, kuma duk ba su da gado. Saboda haka da na shiga magana kuma na ce to ga yadda yake. An ɗauki magana na amma bai musu daɗi ba, kuma nan garin aka yi. To sai da ta kai ma su wa'annan wanda da aka ba su gadon sai ga cewa cutansu aka yi, suka ɗauki ƙara suka kai ƙara gaba.
Gaban kotu.
Gaban préfet ma.
Ai.
Ai mun je mun an sake.
Hukuma da kansa.
To da yake Allah Allah ne, kuma gaskiya sunansa gaskiya. Da aka gaice mu a préfecture kan cewa mun ƙwace marayu dukiya, kafin mu tafi sai na rubuce-rubuce, na kafa hujjoji na shari'a. Yanzu haka na takardar. Muka je aka ce mana, ya aka yi jikoki kuka hana su gado, kuka ce ba su da gado? Na ce ba su da gado. Da yake da Faransa aka yi rubutun, na ba mu préfet da hannuna, na ce karanta. Ya karanta, ya karanta, ya ce eh, in dai haka shari'an yake, lalle ba su da gado. Ya ce to amma yana so a kira masa liman central ya zo ya masa confirme. Aka kuma kira liman central, aka yi haɗuwa. Man central kanta ya ce ai wannan expert ne na gado, in ya ce muku ba gado, ba gado, kuma haka ne. To ƙarshe dai muka yi nasara a kotun. Yanzu sai wannan dukiyar sai zama ganima. Sai to tunda ba gado za a yi ba, mu ma muna da haƙƙi ai.
Dole ne.
Tunda ganima ne.
Haka ne, a matsayin masu rabon gado.
Masha Allah. Saboda haka muka ba da hukunci, muka ce a raba dukiyar gida uku. Jikoki a ba su kashi ɗaya, 'ya'yan 'yan uwa a ba su kashi ɗaya, sannan 'yan gari su ma ba su kashi ɗaya. Daban ba mai kaya, kayan Allah ne. Haka kuma muka yi. Amma mun sha tsinuwa. Kai, na sha tsinuwa ne ka.
Su kansu malaman kuma ya suka yi, malam?
Suwa?
Su malaman suka fara
A to ai ba masu rabon gado ba ne dama.
To an ci gaba da su haka, an ci gaba da aiki da su kenan wala Allah, ko kuma a'a daga bayan sun janye?
Sun janye.
Sun koma sun karanta.
Ai nan take Nan take suka yi da cewa abin da na faɗan gaskiya ne.
sun karanta da ilimi.
Nan take ai ba musu. Dama ga ana musu ai ba haske ne, a cikin duhu ake. In dai haske ya bayyana ai ba musu, ai tafin hannu bai iya tare haske ai. Sun yarda cewa lallai kuskure suka yi, amma a faɗar sun ce ai ba musu bayani sosai ba.
Ba musu bayanin cewa jikokin mace ba ne, sun ɗauka jikokin maza ne, su kuma da suka rabe da hujja kenan.
Eh, ba cewa wannan jikokin A faɗan su ko Wannan sun yi
To kaga abin da ya faru kenan. Bayan wannan akwai abu da yawa wanda na shiga kuma cikin ikon Allah ana samun canji.
Haka wani halaka kake da shi da hukuma, malam? Domin ta wani ɓangare hukuma da yadda take da rabon gado a addinin nasu suke ake rabon gado a addinance, a shari'ance.
Haka ne. Haka ne.
Ma sai zama da cewa da ko waɗanda ainihin wala Allah suke tafiya ga hukuma, musamman musulmai, suke barin wato shari'ar addinin musulunci, malam.
Haka. Haka ne.
Ko kuma ya idan an raba gado a hukumance, ya abin yake a shari'ar musulunci, ya abin yake a hukumance, da akwai mu'amala tsakanin hukuma da ainihin shari'a?
Ita a hukuma Hukuma da yake rabon gado ya fi ƙarfin kowa, ai ba su da rabon gado a hukumance. Su abin da suke da shi a hukumance shine wa uba ya ce zai mai gurbinsa, waye cafciya shi ake in an ce kai ne cafciya to hukunci za ta Yawa.
Zai ba mawa, eh. Haka. Duk wani abin kai ne kai ne zaka mallaka, eh.
Kai ne komai. Masha Allah. Amma wani zance ce ma ga rabon mace ko namiji a wajen su, ai babu ai. Domin ai a wajen wanda ba musulmai ba, ai gado a juye yake ai.
Eh malam, domin su a wani wanda ba musulmai ba, mace daidai ne da namiji a gado.
Haka ne, shi nake faɗa. Ai ɗa fikin na fikin a wajen ba bambanci tsakanin namiji Da mace.
Na yawa fikin na fikin. sosai da mace.
Shi kuma Allah da yake ƙwararre nan, ka kalli mace da namiji, ai dole namiji ninka mace. In ka lura namiji shi yake aure, shi zai auri mace, shi zai bata wajen zama, shi zai bata abinci, shi zai kula da ita.
Sosai kuwa.
To kaga yanzu idan aka ce iyaye sun mutu, kai namiji an baka kashi biyu, an ba mace kashi ɗaya. Kaga ita kashi ɗayanta na faina na ajiye, kai kuma kashi ɗayan ka za ka yi aure a ciki, za ka ci a ciki, za ka yi kaza. Ita kuma ɗaukanta za a je a ajiye ta, an nemi mata hidima, ita ƴar uwanka. Don an ba ku daidai tsakanin da Allah, ina adalci?
Ba adalci.
Kai naka za ka kashe ma wata, ita kuma kashe mata za a yi. To ya za ku zama daidai? In ka kalli nan kawai ka san cewa Allah ya yi hikima. Domin ita mace a kullum yi mata ake. Yanzu kan lura da rayuwar mace, in ba dan yanzu duniyar ta lalace ba, ai asalin mace ba a san ta ma da neman abinci ba, da neman kuɗi ba. To yanzu mu maza mun lalace ne, ko neman kuɗi ya koma hannun mata.
Gaskiya ne.
Ai asalin mace tana karama, ubanta ya ɗauki nauyinta. In ta kai aure ta balaga, mijinta ya ɗauki nauyinta. Idan ta haifi 'ya'ya ta tsufa, 'ya'ya da su ɗauki nauyinta, shikenan rayuwanta. Babu inda aka bar mace babu wani makabuli. A kowane yanayi mace na da mai taimakonta. Namiji shine abin tausayi. Shi dama namijin ya fara tashi, in ya fara neman aure, to dangin matarsa ne suke moransa, ya bar nashi dangin. Shi yasa ai mata sai cewa wai da ke aure gwamna gara ke aure matan gwamna, ai yafi, saboda an fi samun abubuwa.
Da yake zai gaje ta da dukkan dukiyoyin da ke da shi.
Yawwa. To saboda haka akwai hikima wajen a ba ma maza kashi biyu, a ba mata kashi ɗaya. Kuma in ka lura maza ai sun fi mutuwa da wuri. Ka lura da kyau, yanzu sai ga wata matan mijinta ya mutu, ta je ta aure wani mijin, ya mutu ta aure, sai ta aure uku huɗu. Akwai mata masu aure biyar. To haka kai kuma idan baban kai ya mutu baka da wani gado ba, to wa za ku ba wani baba za ka da cin gado? Amma mace na miji biyu, miji uku, miji huɗu. Na ba kana fahimta.
Haka.
Kai zaka ce babanka ya mutu, ya mutu kenan, ba wani uban da zai kara mutu a ce zaka ci gado. Amma ita ta ci gadon wannan mijin, ta aure wani mijin ya mutu ta ci gadon sa. Kaga duk yana yiwuwa. Ina ba ka fahimce ni.
Na fahimce ka, malam.
Saboda haka dole ne namiji ninka mace a cikin wato yanayi da kuma wato abin da yake faruwa yau da gobe muke gani.
Malam, ka taɓa rabon gado da ya ba kai shi a sauƙaƙe ba, malam? Wala Allah da ya cikin wahala, wanda abin ya fasa maka kai, wanda kai shi da ƙyar, wanda ka kai gumi, wanda ka ɗauki lokaci kai tunani, kai nazari, sannan ka raba wannan gado, malam.
A cikin wahala? Eh, gaskiya wato idan na zo rabon gado ban cika samun wahala ba. Ka san shi asalinsa lissafi ne. Kasancewa ina da lissafin a kaina tun kan raba gado ma ƙwaƙwalwa yana saita mu. Kafin in zo in raba na san abin da kashin inda kowa zai samu, ina iya fahimta kan zo raba. Raban gado guda ɗaya ne, shi ma abin da ya sa yaran sun yi yawa kuma iyaye daban-daban.
Wai.
Wani babanmu a unguwa na Audu Alhali. To shi kaɗai ne rabon gadonsa na ɗan jijiki, na ɗan yi zufa. Na yi zufa a wannan sosai. To da yake an yi yawa.
Wato yawan yara yakan kawo ɗan
Yawa. Yawan yara kuma ya zanto uwa daban-daban.
uwa daban-daban.
Ai matsala ne.
To me yasa malam, me yasa yanzu da matsala uwa daban-daban ba kuma uba ɗaya ne?
Eh to ai ka san kowa kana so ka sa shi a inda zai zama Inda abokan tafiya yanzu misali,
Dukiyar da ya bari ba ta da yawa ne, malam.
Misali a ce maka ɗaki guda ɗaya mutum ɗaya ba zai iya mallaka ba sai mutum biyu. To amma shi kuma mai wanda za a raba gado shi kuma falle shi kaɗai ne. Yanzu sai ka nemi da wa za ka haɗa shi a zauna lafiya. Domin a cikin yan uwa makon da wanda ba jituwa.
Da akwai hikima cikin wannan rabon.
Dole a yi, dole. Domin akwai lokacin da za ka zo mutum ba zai mallakan ɗaki ɗaya ba, dole a haɗa su su biyu, wani ma su uku. Ya danganta da irin yawan 'ya'yan da kuma abin da aka bari. To amma dan rabuwa zai rabu, tunda akwai lokacin da kawai maita ake aunawa, akwai lokacin da daraja ake badawa, ya danganta ne da abin da za a raba. Na ba ta gane.
Haka.
Ka ga yanzu kamar gida karbut, idan na zo raba ba ɗaukar shi zai kawai a matsayin teren, sai ɗauke shi a matsayin teren.
Eh, gidan katako. Eh, wato bai da shi katako bai da wani amfani da zai To me yasa kai aka bazatar da shi?
Ba wai da amfani ba ne. Za a ɗauke shi saboda ai Faransa na cewa abin nan provisoire.
Matière première ko provisoire.
Madalla.
Eh, na dan lokaci haka.
An yi ne na ɗan lokaci. Kaga kenan ashe kamar fili ne kawai. Ka fahimce da kyau? To amma ga idan gini ne sosai definitive, kaga yana da bambanci, dole daraja za a duba.
Na fahimci ka malam. Na dindindin ne. Eh, haka kuma da kuɗin da aka zuba ma wannan wajen ginin.
Wa amma can kawai sai mu duba ƙasa, domin katako watakila ma ya tsufa.
Wato mana ana zuwa da mita, kuna zuwa da mita, kuna aunawa.
Ba yanda bai kamawa, ba yanda bai kamawa. An dai za ka yi abin a wayance domin su kansu da za ka yi musu aiki su san cewa baka yi son rai ba ko baka cuci wani ba, sai dole ka sa awo. A cikin rabon ma ina sa awo ai. Kowa ya samu awo kaza, ko wanda zai samu a gaba zai samu awo kaza, wanda zai samu a baya awo kaza. Ka san gaba ya fi baya daraja, ya fi baya kima. To misali idan za ka samu mita 2 a gaba, to na baya san bashi mita 3 ko 3.5 ma saboda a baya yake. Kaga duk irin wannan dole ka kula da shi. Sannan tana iya yiwuwa inda gida yake a wannan unguwan, akwai wani gida kuma ba a wannan unguwan ba. Sai kaga gidan nan unguwan ƙato ne amma bai da daraja. Gidan can ɗan ƙarami amma da daraja.
Me yasa malam?
Yanzu misali da gida a nan da gida a Bonapriso, ai unguwa daban ne.
Me yake duba? Abu ne daban. Ko a tsadar ma.
To ka gani, to yanzu kaga gidan da yake a nan unguwa ai bai kai darajar wanda yake a can ba. To yanzu sai a kaddara na nan ƙato ne amma na can ƙarami, sai ga darajar su ya zama ɗaya.
Ina. Eh, kadami ne kuma wancan yana haka ne.
Duk da can wancan ƙarami ne wannan ƙato, da saboda yanayin inda wancan yake da inda wannan yake.
Eh, eh, haka. Idan ma za a sa haya wancan zai fi tsada da wannan da yake nan.
Yawwa, ai a kullum ana duba darajar abu. In ba duba daraja ba za a faɗi. Yanzu ka ce kawai girma za ka gani, in ka ce to a wannan gidan wabce ce ne wancan ƙarami, ba ka yi amfani da daraja ba da inda yake, ai za ka cutu. Yanzu sai ka je ka ba wa mutum wancan mai darajar, ka ba wa mutum biyu, ka zo ka haɗa wannan mara darajar ka ba mutum huɗu ko biyar, ai an cutu. Ka kenan dole kafin ka raba gado ka san daraja, ka san kima na waje. A nan unguwar misali teren jaka 50 ko jaka 70, a can jaka 200 ko jaka 300, ya za ka haɗa su?
Haka. Zai wuya.
Ai ba za su haɗu ba. Dole kowanne a bashi kimansa, kowanne a bashi kimansa. Shine abin da yake da kyau a cikin gado. To idan baka yi ilimin lissafi ba, duk ilimin lissafi nake baka wannan. In baka da wannan ilimin ba za ka iya gane ƙasan nan da wancan ƙasan ba.
Malam yanzu mu dawo kan littafin da yake mun shiga cikin mun dan bayani domin mutane su gane.
Na'am.
Ma shi zamana cewa yanzu ainihin rabon gado ma ba a raba shi shi mutum ya mutu.
Haka.
Mutum ba iya raba gadon sai yana da rai.
Babu, ganganci ne,
Idan mutum ali misali ya ba mutum abu, wato an ɗauke shi kamar kyauta, yana da ransa.
kyauta ne.
Idan ya mutu za a dawo kai kyautan da ya bayar.
Idan misali kamar uba, idan uba son rai yayi, ya ɗauki wani dukiya ya ba mu wani ɗaya daga cikin 'ya'yansa saboda son rai, to bayan ya mutu shari'a za ta ƙwace wannan kyauta, ko shakka babu za ta ƙwace.
Eh.
Amma idan sauran 'ya'yan suka haɗu suka ce sun yadda an bar masa, shikenan, al-muslimuna ala shurutihim. In sun yadda shikenan,
Wala ko sun yi kasuwa, ko sun yi kasuwa, eh,
sun yadda shikenan, mun yadda abin da baba ya shikenan. Amma idan ba su yadda ba tashin sa za a yi, dan zalunci yayi, sai ana da shi baya.
sai da shi baya, a kawo shi ba, a kawo shi a sake a yi da araba.
Ƙwarai da gaske, ƙwarai da gaske, ƙwarai da gaske, haka maganan yake.
Malam rabon gado masu arziki ka sha yin su malam, ka taɓa yin rabon gado manyan mutane waɗanda suka bar biliyoyin kuɗaɗe?
Eh, na yi da yawa, na yi da yawa. Na raba gado masu kuɗi kamar shida ko bakwai.
Domin na yi maka tambayar, domin galibin su za ka ga cewa akwai basussukan da gwamnati ke bin su ko kuma wasu basussuka da wasu kamfanoni wala.
Eh, akan ɗauki lokaci kan araba, akan ɗauki lokaci kan araba.
Eh.
Amma na yi wani ma wanda sai da na je har Garwa, akwai wanda na je Bertuwa, akwai wanda na tafi Samelma don in ga gidajen.
Kwarai da gaske. To kuma ka san shi gado matuƙar baka ga kayan ba, baka yi sa baka labari kana zaune ba ka raba.
Dole ka binciki duk kayan da
Dole sai ka gani, kamar cikin kifi ne a ruwa ai. Kaga dole sai ka je ka ga wajen, ka tabbatar da girman wajen ko faɗin wajen ko yanayin wajen, kuma ka yi bincike tunda kai ba ɗan wajen ba ne, ya darajar waje yake a wajen. Ka fahimce ni? Har Ngaoundéré na je na yi rabon gado. To dole ne in ka zo sai ka nemi ƙwararru na wannan wajen. Ce to yanzu darajar gida a nan ko ƙasa a nan ya yake? Dan kai baka sani ba. In ka je za ka yi amfani da na garin ku, kuskure za ka yi.
Yakan ɗauki shekara al misali guda ko biyu wajen rabon gado, idan rabon gado, domin a littafin na ga da kan nan kai maganar shekaru 20 wani rabon gado da aka yi wanda ya kwashe kusan shekara 20, ko kuma ba a raba ba kusan shekara 20 sannan aka dawo Eh, ba a raba ba, madalla, ba a raba ba.
Ba a raba ba dai. Sai ka ce ko duniya aka ce ka raba yanzu ka a shekara kana.
Ba a raba ba kusan shekara 20, shi yanzu aka dawo kai malam.
Yawa.
Ya yake a wani lokacin?
Ma'ana duk lokacin da gado ya yi tsawo ba a raba ba, matsala yake zama. Domin dole ko ana so ko ba a so sai wasu sun yi cuta. Domin a tsawon wani lokacin ai wasu a cikin cutan suke, don ba mamaki wasu a cikin gidan suke, wasu kuma suna waje. Kaga tsawon zaman da wa'yancin suke a cikin gidan ai cuta ne, tunda ba nasu ba ne, na tarayya ne. To haka kenan idan gado ya ɗauki lokaci, to ko an sani ko ba a sani ba, akwai cuta a cikin ɗaukar lokaci. Shi sa ba a so ya daɗe. In ana son zaman lafiya da an mutu a raba gado, shine zaman lafiya. Amma aka bari ya ɗauki lokaci, to sai wasu sun cuci wasu.
Kuma galibi malam abin da yake nan kamar ya zama kamar yayi a yanzu malam, maganar rabon gado, wala idan dan uwa ne misali ya mutu, za ga cewa sha kore mata da ƴaƴan yan uwa su ƙwace wannan waje. A lokacin idan mace ta kawo ƙara, ya abin zai kasance malam?
E, gaskiya idan mutum ya mutu yana da ƴaƴa, ai ƴan uwa ba su ba magana ƴan uwa ai, musamman da namiji a ciki, ai ba magana ƴan uwa. Gado na ƴaƴa ne na kuma matan gida. Saboda haka ba wa ɗan uwan da ya isa ya kori uwa da ƴaƴanta a gidan da mahaifi ya bari, babu shi. Sai dai idan garin kuma ba shari'a ake ba, zalunci ake yi. Amma in dai da shari'a a garin, to babu yadda za ɗan uwa zai kori ƴaƴa da matan gida a gida, ba zai taɓa yiwuwa ba.
To idan ba raba gado ba, alal misali gidan gado ne gabaki ɗaya wanda uba ya mutu ya bari, kowa ya zo ya aure a ciki.
Yawwa, irin wannan gidan da zaka ga kowa ya yana zaune, ɗaya daga cikin ƴaƴa sai ya mutu, kaga ya ce ai ba gidan mijinta ba ne, tunda ba a raba ba, za su iya koran da ana haka da yawa ma suna yi, sai a kori mace a ce ai ba a raba ba.
Yau Ko ya kama wurin shi kawai.
To haka kenan ita a lokacin dole ta kai kara a bata, to a raba a bata na mijinta, ta samu na mijinta da ƴaƴanta. Ina ba na ka fahimta.
Na fahimta malam.
Da yawa ana haka, da yawa ana haka. Na sha ma shiga wannan matsalolin, sai a ce ai ba a raba na tun farko ma iyaye ba a raba ba, ga kuma jikoki.
Ga kuma jikoki sun zo sun Wasu ma sun mutu ma daga cikin ma ƴaƴan ma da sauransu.
To kaga yi magana ya rikice. An ci amanar Allah, an ci amanar Allah, an ci amanar manzon Allah, ba daidai ba ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
Gado idan son samu ne ana da makabarta a fito da kaya kawai.
Malam, yanzu wannan littafin da ka rubuta, malam, mutum zai iya ɗauka a kansa cewa idan ya karanta sai ya raba gado da kansa, ko sai ya zo gaban ka ya zauna ka karantar da shi wannan littafin ɗaya bayan ɗaya, ya ɗauki alƙalami yana rubutawa malam? Domin abu ne wanda mutum zai siya idan ya karanta kawai sai ce malam Usaini riga karantar da ni, barin je kawai.
Tsarin wannan littafin bai buƙatar in ka karanta ka neme ni ma wani bayani, ba shi da wannan tsarin. Duk abin da zaka iya tambaya na yi maka bayani a ciki. In ka ga mutum ya karanta wannan abu ya tambaye ni, to ina ga soko ne.
Eh, bai ji sosai ba ne.
Yawwa, ko kwakwalwar tulo-tulo yake da shi. Amma in dai mutum lafiyan ƙwaƙwalwa in ya karanta baya a ba ka bukace ni ba.
Idan ka karanta wannan littafin, ko so ɗaya ko so biyu ka dawo Sai ka raba gado kada kanka.
Duk bayanin ka duba da kyau za ga ƙarin bayani ko ƙarin haske.
Haka ne.
Duk inda na yi bayani, kuma zan gaya maka cewa idan ka ji ne amfani da kalma kaza ga abin da nake nufi, in na ce kaza ga abin da nake nufi, duk ina da wannan tsarin a ciki. Akwai kalmomin da za ga ina faɗa. Kaga yanzu misali na ce maka waladu, in na ce ma waladu ka san ina nufin ɗa namiji ko ƴa mace.
Kuma kai bayani akai.
Na yi bayani. Idan na nufin ɗa namiji kawai san ce maka Ibnu, idan na nufin ƴa mace kaɗai san ce maka bintu. Shikenan. Amma ga na ce maka waladu to ɗayan biyu ne, ko ƴa mace ko ƴa namiji.
Wato wannan Cikakken littafi kenan malam.
Kwarai da gaske. To irin wannan tsarin Allah ya ban baiwa da hikima wajen duk abin da zaka iya tambaya san ma bayani kafin ka tambaye sai ce ma an ka ji kaza kaza ne. Kaga na yanke ma kishin ruwan tambaya.
Malam, ana karanta kafin ka wallafa wannan littafin kuma kafin ya fito kasuwa ko kuma kafin a gabatar dai a kaddamar, Na ga akwai malamai, manyan malamai suka bincike wannan littafin.
Kwarai da gaske.
Sannan suka bayar da dama.
Kwarai da gaske. Daga ciki akwai alkali Atiku. Yanzu ma shine babban alkali a Kano. Saboda haka akwai Grand Gadi, kadi na Sheikh Umar ya rasu, Allah ya gafarta masa.
Haka.
Duk mutane ne da suke tsakanin Indabawa da Kurmawa, kuma unguwa ɗaya muka zauna da su. Shi wannan alkali Atiku na zauna a kotunsa tsawon kusan shekara 1.5 ina zama a kotunsa saboda in je da To shi ma yana daga cikin wanda suka ya taimaka min wajen shari'a, domin in kana son ka koyi rabon gado sai ka je kotu.
Sauran shari'a. Ka karanta shari'a.
Domin a kotu zaka je ka ga abubuwan da ba a littafi zaka same shi ba, tunda shi kotu zahiri ne, littafi kuma wani abu ne da aka tsara, shi kuma wani abin da yake faruwa ne. To na dinga zuwa kotunsa, shi sa lokacin da na rubuta littafin sai na same shi na ce masa ina so ya duba mu. To akwai ɗaya daga ciki ana ce masa Sarki Dola, wanda ya yanke ma Malam Abdul Jabbar hukunci.
Eh, hukunci haka.
To shi ma
Shi ma ya karanta wannan littafin.
Ciki. Lokacin da na kai masa ma ya karanta littafin ya ce man kamala ai ka gama mana aiki.
Malam, sun kama gyara ciki dan sassan da muka wani abubuwa an kama gyara ciki?
Ai babu wani abin da ba za a masa gyara ba, ai ba Qur'ani ba ne. Ai duk abin da kai a cikin rayuwa sai an samu kuskure, saboda shi ke nuna cewa littafin ga ba Qur'ani ba ne. Qur'ani ne kawai bai da gyara. Yanzu ga ko karanta Qur'ani kake bai na kai kuskure, inda masanin Qur'ani sai ga ya taka ba.
Malam, banda kuskuren rubutu, an samu kuskure wajen fahimtar wani littafin kuma wajen bayanan da kai, wala Allah ka manta abu, wannan su suka kawo maka gyara cewa a nan ya canje ka ce kaza da ka ce kaza.
To akwai wani waje inda na ce mutum shida ba sa faɗuwa a gado. A mutum shida ba sa faɗuwa, ba sa rasa gado. Haka na sa mutum shida. Shi alkali Atiku sai ce mu in ce mutum biyar, domin a cikin shidan ɗaya zai mutu. Ka fahimce ni? A cikin shidan ai ɗaya zai mutu, domin nace shidan to waye mutu? Ba mutu.
Ba haka ne, ba wanda ya mutu.
To kaga gyara yayi mana mai kyau, kuma gyaran na nan a ciki. Lokacin da na rubuta mutum shida da na kai masa ya duba sai ce ma malam ai a cikin shidan ne ɗaya zai mutu.
Masha Allah.
In ka ce shida gaba ɗaya to ba wanda ya mutu kenan. Ina wannan ka fahimce ni?
Haka ne.
To saboda haka babu yadda za ka yi wani abu na ilimi face sai wani sai na sama da kai.
Ko wanda zai karanci wannan littafin da akwai tarihin ka ciki, malam.
A sosai, na rubuta.
Dukka gashi na ciki da shekaru da ranaku.
Haka.
Duka yi bayani a kansu.
Haka ne.
Malam, yanzu zo sai mu dawo akan wanda ya taimaka.
Haka ne.
Alhaji Shaibu Ban Bashir, shugaban ƙungiyar Zumunci ƙasar Gabon.
zumunci.
Ta wata hanya ya taimaka maka, malam?
Gaskiya
Wa irin taimako ya yi maka?
Gaskiya wato ma zakari, wannan mutum iyakacin taimako, duk abin da ka san za ki shi taimako ya yi. Domin tunanin ma da bani dama ma duk shi ne.
Allah sarki.
Ai na fi shekara kusan 15 ko 16 da karanta da iya gano, amma ban taɓa zama in yi tunanin shi rubuta littafi ba. Sai dai akwai wani lokaci da a nan garin en 2009, en 2009 wani ya mutu. Da ya mutu sai ya bar 'yan uwansa wanda suke uwa ɗaya uba ɗaya, Uwa ɗaya uba ɗaya, sai bar 'yar uwa ƙwaya ɗaya, ita kuma uwarsu ne kawai ɗaya, sai ya bar mahaifiyarsa.
Ɗaya.
Yanzu sai aka kira ni na zo na raba gado. Da na raba gado sai 'yar uwa wanda take uwa ɗaya kawai sai tafi 'yan uwa uwa ɗaya uba ɗaya samun kaso a gado. Ka fahimci me nake nufi? 'Yar uwa ne take uwa ɗaya kawai sai tafi wanda suke uwa ɗaya uba ɗaya samun kaso Wannan sai ɗaga ma 'yan uwa uwa ɗaya uba ɗaya hankali, shan ya za a yi wannan uwansu ɗaya ne kawai, mu uwa ɗaya uba ɗaya ga abin da samu, mu kuma ga abin da aka bamu.
ɗaya samun rabo a gado. Ba ɗaya kuma
Yanzu sai ta je tema wani malami a garin nan tambaya, sai ce mata na zalunce su.
Ikon Allah.
Kai tsaye ce na zalunce su. Saboda haka aka ƙara zuwa wajen wani malami yana tafsiri irin tafsirin da ake na Lahadi Juma'a. Shi ma sai aka masa tambaya, aka ce a gado yar uwa li'ummiya za ta fi yar uwa shaƙiƙiya? Aka ce san ba zai yiwu ba. Shi ma sai ce an zalunce su.
Da magana.
Ni na raba gado. Yanzu washe gari sai shi ɗaya daga cikin malaman da suka ce na yi zalunci sai ya kira ni, sai ce an masa tambaya akan abin da na yi, abin da na yi na zalunci ne, ya aka yi na fifita yar uwa da ummi akan akan shaƙiƙai.
Kan uwa, ƴan uwa Shaƙiƙai.
Sai na ce eh, gaskiya ne, ba zalunci ne ba, kuma abin da na daidai ne. Sai to ya aka yi zama daidai?
Kana kan bakanka.
Madalla. Sai na ce masa ita yar uwa li ummiya tana da kasanta da Allah ya bata, tana da adadin da Allah ya mata. Su kuma yan uwa shaƙiƙai suna haɗe da maza, ba su da adadi, abin da ya saura shi za a ba su. Na ce to bari ma lissafi. Uwa mahaifiya tana neman ɗaya cikin shida. Allah ce wala abawaihi li kulli wahidin minhum as-sudus in kana lahu walad. Yan uwa iyaye suna neman ɗaya cikin shidan dukiya idan ƴaƴansu suna da ƴaƴa. To tun da ba uba, uwa ce. Ita uwa idan ɗanta ba shi da ƴaƴa tana neman ɗaya cikin uku, amma in yana da ƴan uwa za ta koma ɗaya cikin shida ita uwa. Ta wannan hujjan na ba mu uwa ɗaya cikin shida, saboda shi mamacin yana da ƴan uwa sun fi biyu, da ƙasa da biyu ne ɗaya sai a bata ɗaya cikin uku, amma tunda yana da ƴan uwa da yawa, uwa za a bata ɗaya cikin shida. Na koma ɓangaren ƴar uwa uwa ɗaya, na ce Allah ce wa in kana rajulun yurasu kalalatan aw imra'atun wa lahu akhun aw ukhtun, Allah ce falikulli wahidin minhum as-sudus. Ƴar uwa uwa ɗaya ko ɗan uwa uwa ɗaya, idan an mutu an bar su, idan su kaɗai ne, ‘yar uwa ita kaɗai ko ɗan uwa ita shi kaɗai, Allah ce li kulli wahidin minhum as-sudus. Ko mace ko namiji, kowa a bashi ɗaya cikin shidan dukiyar ɗan uwansa. Amma idan sun kai biyu zuwa sama, fahum shuraka'u fi sulus, Allah ce za su yi tarayya a cikin ɗaya cikin uku. Saboda haka wannan shine dalilin da yasa na ba ma ƴar uwa uwa ɗaya kashi ɗaya a cikin shida. To idan ka lura an kasa dukiya gida shida, na ba ma mahaifiya kashi ɗaya, na ba ma ƴar uwa uwa ɗaya kashi ɗaya, saura kashi nawa?
Kashi huɗu ne ko?
Sai saura kashi nawa?
Hudu.
Hudu. To su kuma magadan maza biyu mata biyu, su ƴan uwa shaƙiƙai. Yanzu wannan kashi hudun za a ƙara rabawa kashi shida, saboda maza suna da kashi biyu, mata suna da kashi ɗaya.
Kashi ɗaya, Na fahimta malam.
Kana fahimta? Yanzu da aka ɗauki kashi hudun na raba shi kashi shida, na ba wa mata kashi ɗaya, maza kashi biyu, sai wa'ancan mata suka cewa ai wancan kasonta ya fi nasu, dole fi, domin ta samu ai ɗaya cikin shidan asalin dukiya, ko kuma kun samu ɗaya cikin shidan ragowar dukiya.
Dukiya.
To wannan ne suka ƙi haƙuri, wai ai sun fi wancan ƙarfi, suka kai ni ƙara. Sun wancan malaman da ba su bincike ba suka ce na yi zalunci.
Daga baya mai suka ce malam?
Yanzu shi wancan ɗaya Wanda ya kira ni, da ne masa wannan bayani sai gansu, sai ce maganan ka nan gaskiya ne, amma zan tabbatar.
wanda ya kira ka.
Washe garin sai kira wasu malamai, an ce ɗaya a Banyo, ɗaya a Marwa, sai karanta musu labarin, sai suka raba yin da na raba, sai ce lalle yaron nan na da gaskiya. To amma shi ya yi min adalci, a inda ya je ya ce na yi zalunci,
Sai kira su.
Sai ya koma wajen, sai ya ce jiya an yi min tambaya a nan, ya kira sunana ma, ya ce yaron nan wane ya raba gado a wani waje, an zo a yi min tambaya a nan, amma na ce ya yi zalunci. To daga baya na kira shi ya yi min bayani, na kuma yi tambaya akan bayanin, an ce abin da ya daidai ne, saboda haka na janye ban cikin wancan. To ɗayan ne shi bai yi ba.
Wancan malami wala ala shi girman kai.
Ka fahimta? To saboda haka wannan abin, akwai wani babanmu sarkin Samilma, yana masallaci lokacin da aka yi abin.
Allah sarki.
Da na fusata sai na je masallacin, sai na je nima ne raddi, na faɗi maganganu, na ce kuma gani a tsaye, duk wanda bai yarda da abin da ne bai ya zo ya kamun hujja.
cikin bacin rai, cikin
Ne maganganu masu zafi. Yanzu sai shi sarkin Samilma sai kira ni, sai ce mun jawabin da na yi masa daɗi, amma yana so in masa sede, saboda shi ma yana da wannan matsalan a Samelma.
Insha Allah.
Yana son Allah ya da In za a raba gado a dinga sa CD ana ji kafin a raba. Wannan shine dalilin da yasa an 2009 nake gaya maka fa.
Eh, malam, ana bin wannan mataki, za a iya bin wannan matakin cewa da sai dai a raba gado so.
Ba ilimi ba ne dai ka gane ba shi kenan ba. Sai ya sa ni na yi CD a 2009, yau shekara 15.
Eh.
Da na yi CD sai na ga to ai ba shi kaɗai kamata ya mora ba.
Sai kai kamar sosai kuwa.
Sai na multiplier, ne ta sayar da CD.
Zai taimaka ma mutane.
Na sayar sosai kuma mutane sun yi amfani da shi. Yanzu haka da yawa suna da CD.
Masha Allah.
Shekaru 15 nake gaya maka wannan magana. Saboda haka wannan rabon gadon shi ya sa wasu sun fahimci cewa lallai akwai matsala. Domin ai malamai ne da ake ji da su. Kuma ba don wannan abin ya faru ba, ba za a warware wannan hukuncin ba.
Eh, haka ne malam.
To saboda haka
Kowa ya san kanshi matsayinsa yanzu.
duk abin da baka da ilimi ka kai magana kansa shine zaman lafiya.
Kar ku kusanta ma. A nemi wanda ya shahara. Ko min kankantansa ko malam.
Karambani a ilimi hatsari ne, hallakarwa ne.
Eh.
Duk abin da baka da ƙwarewa ka ƙyale shi. Shi zaka je muke zaune lafiya. Kaga muna rigima ne mu.
Ina malam.
Duk abin da ba layin mu ba ne ba ruwan mu.
Shi sanci kake yi malam.
Abin da muka iya kuma idan kace zaka mana rashin hankali sai mu gyara ma zama.
Malam, muna magana Ben Bashir.
Masha Allah.
Eh.
To ina magana akan lokacin da muka haɗu da shi.
Wannan bawan Allah. Eh.
Ya tambaye ni ya ce mun me nake da buri a rayuwana, me nake so in yi. Sai ce masa ina da wani abu da nake so in yi, ban san yadda zan fara ba. Sai ce menene? Na ce masa ina so in yi rubutu akan rabon gado. Sai ce mun ka rubuta littafin? Ce masa eh, domin na ga da yawa ba su fahimci.